Wato ina ganin ya kamata in samu ƙaramar mota in siya miki.
Da gaske?
Ƙwarai da gaske.
Wallahi na ji daɗi sosai kai, na gode.
Hello? Umma? Eh, ga nan dai akan hanya zan tafi gida ɗin. To. To. To ga nan zuwa. Ga nan zuwa yanzu. Ah, mama na ce take son gani na. Ah, ina ganin bari na baki kuɗin mota sai ki hau a daidaita sahu sai ki ƙarasa.
Ina fatan dai lafiya ko?
Eh, daga dukkan alamu dai lafiya ɗin. Ga wannan, ki hau a daidaita sahu ki ƙarasa.
Da ka bar shi ma ai.
A ba komai, ba wani abu, ki karɓa. To shikenan, bye bye.
Okay. Na gode fa.
Yawwa.
Na gode fa.
Okay, bye bye.
Okay, bye bye. Mamarsa ce ta kira shi muna tare a lokacin da ya kamata in ji daɗi. Gaskiya sai na yi da gaske, sai na dage, sai na raba shi da uwarsa. Wallahi sai na raba shi da mahaifiyarsa nan. Muna ina cikin jin daɗi na kawai sai ta zo ta kira shi waya je.
Me yake so in sa Salaha ta kawo miki?
Babu komai, Umma.
To shigo mana ka tsaya nan.
Kamata ba, ai sai ka karya matarka zuciya. To, Allah ya kyauta.
Amin amin. Muje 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 shige shige mu to.
Ban gane na yi butulci ba, na yi nisan kiwo, ban san abin da na shuka ba.
Daga aure na, daga aure na ne.
Wai yanzu dan Allah Hamisu, dama akan wannan ne kake fushi da ni haka?
Kin ga ban da lokacin sauraron ki. Saboda haka ki fita min daga mota. Ki fita na ce.
Yanzu wai Hamisu, kana nufin duk abin da ka faɗa a gaban Umma ƙarya kai kenan?
Na kina kaiwa mahaifiyata ki haɗa ni da ita, wallahi ranki zai mugun ɓaci. Ni lokaci nake jira sannan a hankali in ɗau matakin da zan ɗauka a kanki. Saboda haka ina miki kashedi, idan kika ci gaba da zuwa kina ɗaukar maganganuna daga nan zuwa nan kina
Daga aure na ne, ban gane na yi butulci ba. Na yi nisan kiwo, ban san abin da na shuka ba.
Daga aure na, daga aure na ne.
Jummai, ai babban albishir zan miki. Kin ga yadda mai gidana yanzu yake mun? Kin ga duk wani ɗawainiya na ya ɗauke, kin ga yadda yake sauke min daloli? Kin ga kayan abincin gidana kaf yanzu shine. Menene kaɗan a kayan gida? Drinks ko? Wallahi idan kika shiga firij ɗina gaba ɗaya shi ne. ‘Yan uwana, iyayena duk ya ɗauki nauyinsu. Idan kika ga kuɗin da yake sauke min, ya ninka salari na so 1000.
Wow.
Da gangan sai in ɗan yi fushi in ga in gwada shi irin gwada shi ɗin nan, sai kiga hankalinsa ya tashi. Ya yi ta lallaɓa ni kamar ba shi ba. Bari in taƙaita miki zance. Yanzu maganan aure da kansa ya ɗauko. Wai a yi maza maza a yi auren nan ni da shi.
Ewe! Hey! Ngba, injin yamuri.
Bari uba mun yi wuta.
Allah ƙawata.
Ke?
Again? Ha. Ki tashi mu je asibiti.
Asibiti kuma? Lafiya?
Idan muka je can za ki ji abin da zai faru. Magana da nake maka a halin yanzu, kwantena biyu tana nan ta iso bakin ruwa. Sauran guda ukun suna kan hanya. Kuma tuni muka tura mutanenmu domin su yi ƙoƙari su yi clearing ɗinta. Da zarar ta iso, insha Allahu za mu kira Mu tura muku kashin farko na kayan. Amma mu kanmu ba mu ba ne ko kuma ba jin daɗin ba ne a ce har an kawo ga haka. Da Allah Alai Mubarak, I'm very sorry for this.
Alhaji Hamisu, ai wannan ba wani abun damuwa ne. Ka san dama ni ban da matsala da kai tunda ka san ni na san ka. Ba muka fara ba. Kawai da abin da nake tsoro, His Excellency nake tsoro. Ka san manya sai ana yana lallaba su, ko ba haka ba? Kuma dududu abin nan yau fa saura sati 2.
Ai muna lura da lokacin. Ai mu kanmu wannan bikin, ai celebration ɗin mu duk tare da Allah, I'm very sorry for the delay ɗin da aka samu.
Babu damuwa, babu damuwa, ni zan koma.
Yawa.
Sai mun yi magana yawwa.
To thank you very much. Thank you very much. Yawa, sauka lafiya.
To da kuka je asibitin, me kuma ya faru?
Har muka je muka dawo bai ce da ni komai ba. Ummi, Ummi, na gaji. Na gaji da irin wannan abubuwan. Wallahi na san shiga tsakanina akai da Hamisu.
Kamar yaya ƙawata? Shiga tsakani kamar yaya?
Ya sanar da ni cewa zai aure Lami, kuma ya tabbatar min da haka. Kuma ya ce sai ya sake ni.
Lami kuma? Wace ce Lami kuma?
Wace sakatariyarsa ce. A baya na sha gwagwarmaya sosai da ita. Sai na gano cewa babu komai a tsakaninsu, ita ce dai kawai take son sa. Yanzu kuma ya tabbatar min da cewa zai aure ta. Yanzu ma an kusa bikin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Wannan magana haka take, kin tabbata? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin ga ƙawata, bari in je in dawo.
Ina kuma zaki?
Kaina ne naje yana sara mu.
7:30 ne, amma sun ce za su sauko 8. Eh.
Ke malama! Get out malama! Ki wuce ki fita! Ya za a yi ki shigo wa mutane ofis babu sallama, ba neman izini?
In fita in je ina? Kin san me kike yi kuwa?
A Lami, ƙyale ta kawai, rabu da ita.
Amsa.
Jeki.
Hamisu, na ji labarin za ka yi aure ne. Ka san san da nake maka kuwa?
So kuma Ummi? Me yake faruwa Ummi?
Ni ma ban sani ba wallahi. Na daɗe ina son ka. Kawai ban nuna maka ba ne. Saboda dangantaka na da take da Zaliha. Amma abu ya ci tira yanzu ba zan iya ɓoyewa. Hamisu, in baka aure ni ba wallahi zan iya rasa rayuwata. Ka taimaka min. In ban aure ka ba zan iya rasa raina.
Kin ga dakata Ummi. Na ji. Yanzu abin da za a ki je gida zan same ki.
Ka yi min alƙawari?
Na yi alkawari. Jeki.
Hello, Jummai, kin ga ba wani zancen gaisuwa. Kin san wata wawiya? Wata wawiya ce ta zo ofis ɗinsa, wai tana son shi. Wai wata Ummi. Eh? Kuma fa kin san me? Ƙawar matarsa ce fa. Wai kuma son shi take yi. Ita ta isa akwai wata macen da za ta zo ta bata min rawana da tsalle? Ki duba wahalan da muka sha wurin shawo kansa aka mallake min shi. Amma wai sannan wata wawiya jaka ta zo ta ce wai tana son shi, har ma ta zo ofis kai tsaye ta wuce. Ai wallahi ko matarsa ce bata isa ta min haka ba, barantana wata wawiya. Wallahi sai na ɗau mataki a kanta, sai na yi maganinta. Eh, kin san me za a yi? In na tashi zan biyo ta wajenki. Mu koma gurin bokan nan, shi ya san yanda zai musu, ya musu fata-fata, ya musu farraƙu mai suna Ummi ma kar ya ji yana son ta.
Yanda aka musu da matarsa aka yi farraƙo tsakaninsa ya tsane ta. Eh, ba damuwa. To shi ke sai na zo. Wallahi yallaɓai.
Kin ga dakata. Kar ki ce komai. Kin bayyana komai kuma na ji komai. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Shigo, shigo mana. So nan zo zauna. Zaliya,
Na?
Kin san wannan?
Na san shi. A layin su Ummi yake.
Za ki iya tuna wannan hoton?
Tabbas ni ce. Amma yaushe aka yi?
To alhamdulillah. Wannan hoton da kuma wannan da aka turo min kwanakin baya su ne makasudin samun kanmu a cikin matsalar da kika ga na canja miki. Amma kafin nan ina so ki kira ƙawarki Ummi ki ce kina son ganinta.
Hello, ƙawata. Ya aka yi? Kina ina? Ki zo gidana, akwai labari sosai. To shi kenan, sai kin zo. Ce tana so.
Abubuwa sun faru marasa daɗi wanda bayanin dogo ne. Amma wannan yana ɗaya daga cikin wanda zai iya farraƙe miki duk abin da ya faru. Ya aka yi? Wane bayani kai mun?
Wallahi duk ba laifina ba ne, duk Ummi ce ta sa ni. Ni ma ba a san raina ba wallahi. Ni ma problem ne da ni na registration a makaranta.
Wai me ke faruwa ne, Hamisu?
Wato Zaliha, da farko dai zan nemi afuwarki da gafararki. Ki yi haƙuri duk abubuwan da suka faru 'yan kwanakin baya. Na farko, na yi nadamar irin matakin da na ɗauka kan rashin amfani da bincike da abin da na gani. Wannan saurayin da kike gani ya tare ni ya bani hotuna waɗanda su ne a cikin nan. Ya kuma ci gaba da tura min waɗannan hotuna a cikin waya wanda yake nuni da ke ce ga ki a otal tare da wani saurayi. An ganki kuna kaiwa da kawa, ke an nuna min ma in kika bincika akwai wanda kuke zaune da shi a bakin gado kuke kwance.
Mu ƙara gani.
Ya ci gaba da tura min waɗannan hotuna ba ƙaƙƙautawa, hakan ya tayar min da hankali matuƙa. Sannan bayan wannan abin akwai babban al'amari da ya ƙara saka min shakku da razana. Akwai abin da kike ɓoye min ke da Ummi. Na ji ku lokatai da yawa kina ta ƙoƙarin ba za ki sanar da ni ba. Na koma na yi mamaki. Yau shin menene a duniyan nan matar da nake so, wadda nake mafarkin ganin farin cikinta ko da yaushe, za ta juya min baya ta kasance ita ce wadda za ta sa ni cikin baƙin ciki da duhu, wacce za ta zan kasance cewa ta sa min zulumi a rayuwa, wacce za ta kasance za ta sa ina tafiya amma ban san a hayyacin da nake tafiya. 'Yan kwanakin nan ban san a yanayin rayuwar da nake ciki ba saboda na tukunzuma saboda rashin ganin adalcin da baki ƙoƙarin kin mayar min da abin da nake da shi muke ba illa butulci da cin amana. Ya ilahil alami na Zaliha, mene miki a duniya da zaki ɓoye min wani abin da zaki ce bana so ba kya so na sani?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hamisu, ashe zargi na kake yi? Kora ta aka yi a wajen aiki. Shi yasa ban faɗa maka ba. Leave without pay. Na ce sai na haihu zan koma bakin aiki. Gudun kan in gaya maka hankalinka ya tashi. Shi yasa ban gaya maka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato Zaliha, ba ni zaki zarga ba. Wannan saurayin tare da shi da Ummi su ne ummul aba'isin duk waɗannan al'amari da suka faru. Kuma da yake Allah cikin ikonsa ya tashi tona masa asiri, sai ta je ofis tana furta man magana cewa tana sona, tana ƙaunata, kuma tana so ta aure ni ko ta wani hali. Na yi mata fata-fata, na yi kuma mamakin irin kalaman da ta zo min da su, ganin irin aminantakar da take tsakaninku. Ranta ya ɓaci ta fita waje. A nan ne Allah ya nuna min su tare da wannan saurayi. Suka hau a daidaita tare, ta riga shi sauka. Zuciyata ta kaɗu, ta samun shakku. Na bi shi na tare gaban babur ɗin. Na yi masa alkawarin cewa zan ninka abin da ta bashi domin ya gaya min zahirin alaƙarsu, dangantakarsu da kuma abin da suka ƙulla. Wannan saurayi shi ya gaya min tiryan-tiryan yadda aka shirya al'amari na ɗaukan hotuna, na jona kanki a kai. Wannan bawan Allah ya bani labarin yadda aka ɗauko hotonki aka yanke kan, aka yi photoshop, aka yi amfani da wannan riga da kika bata domin duk a tarwatsa miki al'amarinki, ni kuma a samun yarda cewa i lalle ke ce. Ni a zatona na ɗauka damuwar abokin zama damuwar ɗan uwansa ne. Abin da na ɗauka kuma na fahimta a yanayin aure, mu shiga zulumi tare kuma mai farin ciki mu dara tare. Wai shin ko kin san cewa na kusa yanke hukuncin da da yanzu sai dai ne nadamar abin da na aikata? Babban dalilin da ya sa na ɗauke ki muka je asibiti maganar likita iganki ba wata magana ba ce illa ta a bincika min abin da yake cikin ki, shin nawa ne ko kuma na wancan da nake zargi ne. Ba dan likita ya tabbatar min da cewa DNA za a iya tabbatar da shi ko bayan haihuwa ba, da tun a wancan lokacin da na baki takarda na rabu da ke. Wannan ku shine babban kuskuren da idan na tuna inda na aikata zan daɗe ina nadamar wannan al'amari.
Me na mama Ummi? Me na mama Ummi take so ta raba ni da aurena? Take so ta raba ni da mijina da na fi so. Me na mata?
Ya kika tsaya a nan? Shigo mana, ga guri ki zauna. Sase.
Na'am.
Kin san shi?
Ni ban san shi ba.
Ƙarya kike wallahi. Ni din ne zaki ce baki sani ba?
Kaga malam, ban san ka ba, ina na san ka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki ji tsoron Allah. Amma ke munafuka ce, algunguma, wacce ba ta ƙauna Allah da manzon Allah.
Ka ji mutum zai min shari'a, ina na san ka zaka ce wani na san ka? Ni ban san ka ba.
Kai, ku dakata. Ke za ki kalli ido na ki ce ke baki san shi ba? Idan kin mai ƙarya, ni za ki kalli ido na ki min ƙarya ne? To bari in gaya miki, duk abin da kuka shirya da tuggun da kuka shirya domin ku haɗa ni ku ɓata min aure tsakanina da matata, Allah ya tona asirin ku.
Dan Allah me ya ce muku? Wallahi shari yake mun ƙawata.
Kin bani mamaki Ummi. Kin bani mamaki.
Ina ta zargin wata can daban. Kina nuna cewa kina so na. Ashe mijina kike so. Allah ya isa tsakanina ni da ke. Ba zan taɓa yafe miki ba.
Amma kai munafiki ne wallahi.
Ke baki ji kunyar kanki ba, baki ji kunyar amanar da kika nemi ki ci ba? Baki ji kunyar irin kalaman da kika same ni a ofis kike furta mun ba? Baki la'akari da irin tasowa da ƙawancen da kike tsakaninki da ke da Zaliha ba? Saboda ke baki fi ƙarfin zuciyarki ba, kin bi son zuciyarki da son ra'ayinki, shine kika shiga kika shirya tuggu da tugwigwila domin ki ci min mutunci, ki ci wa matata mutunci. To Allah ya fi ƙarfinki, Allah ya tona asirinki, kuma ba za ki samu nasara ba. Saboda haka fita ki ba mu guri. Me kike a nan? Bita! Sosolisan banza, haka za ka kare. Sosoliso kana binta zugui-zugui. Zaliha, me na kuka kuma? Me na kuka? Ki kwantar da hankalinki. Waccan ma da na yi niyyar zan aikata wannan magana aure na janye, na tura mata takarda na ce na kore ta daga aiki, kuma ba wannan magana da ita. Ki yi haƙuri, ni zan nemi gafara a gurinki saboda abin da na aikata miki rashin sani.
Ta yaya ba zan yi kuka ba mijina? Wacce na aminta da ita tun ƙuruciyata, a ce ta ci amanata?
Sheɗan ɗin kenan. Sheɗaniya ce kuma haka za ta haɗu da shi can su ƙarata tun da dangin su ɗaya. Ki kwantar da hankalinki, kar ki damu.
Mijina.
Komai ya riga ya wuce.
Na gode miji.
Lafiya? Lafiya? Zauna sosai, bari in ɗebo kayan haihuwa, zauna. Ina zuwa, zauna.
Wayyo, wayyo, dan Allah ka yi sauri.
To. Na mu kullum.
Daga aure na ne ban gane na yi butulci ba. Na yi nisan kiwo ban san abin da na shuka ba.
Daga aure na, daga aure na ne. Zafin rana bai kama da zafin ciwo ba. Komai rintsi ɗan halaka ba zai ƙi tukwici ba. Mai yakana kuwa abadan ba zai ƙi halacci ba. Nuna butulci ba halin mutanen kirki ba. Daga aure, daga aure.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.